Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 18. Har da ke ne a masu kawo amaryar? Ta zuba min ido cikin natsuwa tana yi min wani irin kallo na raini da wulaƙanci kafin ta ce mini, kawo amarya kuma wane iri? Ai ni aka kawo. Da sauri na sake tambayar ta, ke aka kawo da kika ce? Ta ce, ai sai ki yi, shi bai gaya miki ba ne wace ce zai aura? Kamar in yi tambaya Kabiru dama ya sani aka yi hakan, sai kuma na ga babu amfanin yin hakan a gabanta. Na sa kai na fita da nufin tafiya wurina, sai kuma na ji ba zan iya ba. Ba zan iya barin Ladi ta kwana a bayan mijina ina kallon ta ba, don kuwa iyakar wulaƙancin da za ta yi min kenan in har na bar ta ta yi hakan a yau. To daga ina nan zaune a gidan ran nan sai ga ni da ɗa namiji, wai ni na haife shi. Kabiru Modibbo na haifarwa. A lokacin nan kuwa 'yan biyu na shekarunsu 2 ne cif a duniya. In ce ma Kabir ya yi murna ban kyauta wa kaina ba. Ranar suna ya sanya masa Abdullahi. Burin Kabiru ya cika, ga ɗa namiji ya samu, ga shi kuma ya sanya masa sunan mahaifinsa wato Modibbo. Bayan watsewar 'yan suna ya shigo inda nake zaune tare da yaran ya kalle ni ya yi murmushi, ya ce min zo nan ki gani Rahina, ɗauko Modibbo ki biyo ni, bari in ɗauki su Mubaraka. Na ce mishi to. Tiryan-tiryan ina biye da shi har muka isa wurin kaburburan nan guda biyu da suke jere. Ni kam cikin zuciyata ina ta yi musu addu'a kamar yadda na saba yi musu a duk lokacin da na zo wurin. Sai da na gama na tsaya ina sauraron abin da zai gaya mini a game da su. Sai na ji ya ce min, a yau ba ni da sauran abin da zan ɓoye miki game da kaina Rahina. Waɗannan kaburbura da kike gani ba mutane ba ne a ciki. Dukiyar da na mallaka ne na adana ta, saboda abin da na sani game da al'amarina da 'yan uwana da abokan mu'amala. Don haka a yau dukiyarki ce ke da 'ya'yanki. Sai dai kar ki mance, akwai Saude. Na kalli Kabiru cikin tausayawa saboda na san yana iyakacin ƙoƙarin shi game da 'yan uwansa. Illa iyaka dai ba su gamsu ba, so suke wai kowa ya raba shi da talauci. Sun manta cewar ba mutum ne yake azurta mutum ba, tunda komai zai baka sai Allah ya so ya yarda ne za su yi albarka. Na ce masa Allah ya baka yawan rai mai amfani Kabiru. Ka rayu tare da 'ya'yanka, ka yi musu tarbiyya ka ba su ilimin da ya dace da su, su girma su taimake ka, ka gudanar da al'amuranka. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, kin san wani abin da nake so in gaya miki a yau? Na ce ban sani ba Kabiru, sai in ka gaya min ne zan ji in sani in kuma yarda. Ya ce to ke ce mafi darajar abin da nake so a yau. Duk wani abin da kika san ina son shi to bayan son da nake yi miki ne. Na kalle shi ne murmushi na ce masa, na gode Kabiru, na gode. Baban su Aisha da Modibbo. Na gode Allah da ka yarda na samu wannan matsayi mai girma a wurinka. Mun dawo cikin gida da jegona da komai. Na zage na yi wa mijina abinci mai rai da lafiya. Da kwantar da hankalin da ya gama hira ya yi nufin kwanciya kuwa, barin yaran da Baba tsohuwa na yi, don mun shirya, ina mu'amala da ita, saboda bayanin da Kabiru ya yi min a kanta, na cewar yana zaune da ita ne don tausayi. Don haka in ma da ita Ladi ta haɗa kai aka ajiye min takardu to in bar ta kawai, ba za su iya cutar da ni da komai ba. Na ce masa to. Daga baya kuma sai na fahimci Mari ce na sallame ta na bar Baba tsohuwa, muke zaune tare, abinmu gwanin daɗi. Na haɗa ta aikin komai sai na taya ni kula da yara, saboda ta riga ta girma, don ma dai jaruma ce. Na bi Kabiru shimfiɗar shi na je ina mishi tausa, ina mammatsa mishi gaɓoɓin shi, shi kuwa yana yi min godiya. Jimawa can na ji ya yi bacci. Washegari, muna zaune a kan kujerun da ke gindin wata ƙatuwar bishiya daga wurin tantabaru na fito, don haka muka zauna a wurin. Yanayin fuskar shi ta canza, alamar wani abu ya mintsine shi a zuci. Na ɗaga ido na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, ban cika son ganin wani ya ɓata maka rai ba, in kuma ni ce na yi maka laifin to na tuba ka yafe min. Ya ɗan kalle ni ya ce, ba ke ce kika ɓata min ba, amma ki taimake ni kar ki taimaki masu son ganin raina ya ɓaci. Na yi maza na ce a kan me ni kuwa zan yi hakan? Me ya faru? Taimake ni kawai ka gaya min. Yanzu aka yi min waya daga gida wai an ɗaura min aure da wata yarinya budurwa. Duk da bugun ƙirjin da na samu na shanye don in ga ban tayar masa da hankali ta wurina ba. Cikin natsuwa na ce masa, to mene ne laifin yin hakan? Ba Baba ne ya ɗaura ba? Ya ce shi ne. Na ce to ai kai mijin mata huɗu ne ban ga wani abin damuwa ba.
Cikin wannan wataƙila da rabon su Modibbo su sake samun wasu 'yan uwan ne. Duk da ƙarfin hali na yi na yi wa Kabiru wannan bayanin, ban tayar da hankalina ba. Na tsaya ne kawai kan jiran isowar matar in ga irin zuwan da za ta yi. Cikin zuciyata dai na fi addu'ar ta zo mu zauna lafiya, don burin iyayen shi na ganin ya yi mata biyu ta cika, tunda sun ga ni ina zuwa na zauna har ga shi ina zuba iyali, amma kafin zuwana ba su damu ba. Ya yi ta zama babu auren, abin da dai na ɗauka shi ne duk abin da ta zo da shi ma kanta zai ƙare, ni kam ina ruwana. Ban soma tunanin ni da kaina auren zai iya zamar min wani abu ba, sai da na yi waya don gaya wa Baba Rahina Kabiru ya yi aure, ga ranar tarewar amaryar. Sai kawai na ji ta ce min, i, yanzu kam tunda an yi miki kishiya za ki san darajar dangi mana, har ki neme su. Kin manta lokacin da suke zuwa kina wurin miji ba ki da lokacinsu, sai ka ce su ba nasu auren suka baro ba. A hankali na maida kan wayar na ajiye. Cikin zuciyata ina tunanin maganar Baba, wai ni take yi wa irin wannan maganar. Ko laifin me kuma na yi wa dangin oho. Kalaman Baba suka sanya ban yi wani gayya ba, bari kawai na yi wanda ya ji ya zo. Ita ma matar Yaya Buhari tana shigowa ta kama wani yatsune-yatsune. Jinjina kai take yi tana faɗin, ai ba auren masu kuɗin ba a je ana yanga ana wani ɗaga kai. Zaman ta sake jaddada kalmar zaman. Yanzu ina amfanin wannan, da ƙuruciyarka a ce an yi maka kishiya. Na kalle ta kawai na ga ba ni ma da lokacinta balle in je in ba ta amsa. Gida ya cika tanƙam da jama'a, abokan hulɗa da 'yan uwa, an kuma yi shagalin biki sosai. Gobe ba ni da wani abin da zan yi mata in more, don haka cikin sauri na juyo. Ina shigowa kuwa na damƙi wuyan rigar da ke jikinta. Jawo ta ne muka yo waje. Na sa hannu biyu na shaƙe ta da iyakacin ƙarfina. Duk inda na gani da wani abu kuma sai na gwara ta da shi. Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta daga shaƙar. Muka koma damben sosai, saboda ita ma gwana ce. Sa'a ta kawai ƙarfi ne da ni, dambe sosai muka yi da Lare, amma na riga ma na illata ta tun farko, don haka ba ta yi wani tasiri mai yawa ba. Gaba ɗaya na tumɓuke mata kitson ƙarin gashin kanta, na bar ta kwance a ƙasa, tana mai da numfashi a hankali ɗaya bayan ɗaya. To abin da nake so ku ɗan gane, pages ɗin an yi wani kafin wani, na san dai kun fahimta. Ba a yi mana maganar auren shi ba a can baya, amma yanzu an yi mana maganar an ɗaura auren shi. Yanzu kuma mun dasa ne daga inda ta zo ta isko Lare ita ce amaryar, shi ne ta jawo ta suke wannan damben, da fatan dai kun gane. To shi ne dai dama ɗan bayanin. Na wuce na dawo wurina cikin haki da tashin hankali. Ban san yadda za a yi in zauna da Lare a ƙarƙashin miji ɗaya ba, ni da ita a ce Kabiru Modibbo ne mijinmu. Ana cikin haka sai ga ƙanin Kabiru ya zo, da suke uba ɗaya. Shi ya kwashi Lare ya nufi asibiti da ita, bayan mun yi kunci uwaku ni da shi. Washegari kuwa da sassafe Kabiru Modibbo ya amsa kiran da aka yi mishi a gidansu. Yana dawowa kuwa ya danƙa min takarda mai ɗauke da saki uku. Abin da ya matuƙar firgita ni, ya sanya ni na fita na bar gidan ba tare da na ɗauki ko da Modibbo ba ne, balle kuma su Aisha. A lokacin nan kuwa Lare tana can tana kwance a asibiti tana jinyar kanta. Kai tsaye gidan Baba Rahina na dosa, don mu san mene ne abin yi. Ko ba komai ba sai na faɗa ba. Barin gidan Kabiru ya zo min ne a lokacin da ba na tunanin hakan, ba na kuma fatan shi, don haka a ruɗe nake. A zaman da na yi a gidan kuma babu wani tanadi da na yi. Babu mu'amala da shi, ya kuma ci amfanin arzikina irin ta, don haka na nufi wurinta mu yi shawara. Daga nan kuwa ita sai ta sanar da dangi abin da ya faru. Tana ganin na shigo wurinta ina kuka ta fara faɗin, yau kam ai za ki tuna da ni, tunda wahala ta zo har za ki wanko ƙafarki ki tako gidana. Ko yaya aka yi ma kika gane gidan oho, don ban san lokacin da kika taɓa zuwa cikin shi ba. Na yi shiru ina sauraron Baba. Yaƙi da zuciyata na yi kafin na kasa tambayar ta wanda ya saya mata gidan da take cewa ba ta san lokacin da na shigo cikin shi ba. Ba na gama duk maganganun da za ta yi ina sauraron ta. Sai da ta yi ya ishe ta ta yi shiru sannan ta ce min, me ya faru kuma? Sakaran kishi, ai ku in dai za a yi maku kishiya to babu sauran zaman lafiya. Nan Malam sanda yake ɗan gwada jarumtaka yake yin aure, wani irin tsiya ne ba a yi da Maude ba. Ai hankalinta bai kwanta ba, sai da ta mai da shi wani sullutu, ya daina zancen aure kwata-kwata, saboda an kashe mishi zuciya. To ba kuma kowane zai yarda da hakan ba. Wani ɗa namijin dole a gan shi da mata biyu ko uku ko huɗu. To balle wannan da yake da tsayayyun 'yan uwa a kan shi, in ba za su lamunci hakan ba. Tsawon lokaci ina sauraron ta cikin tsananin mamaki.
Mu je in mai da ke, in yaji kika yo, don kar ya mai da ni ƙaramar uwa. Na ce mata ba yaji ba ne, saki na ya yi. A firgice ta zaro ido ta ce saki? Na ce mata i. To me ya yi zafi haka? Na kwashe bayani duk na yi mata. Ta ce to mene ne abu mai zafi cikin wannan lamarin? Maimakon ke da ita ku haɗu ku zauna ku ci arzikin tare, ko ba komai ai ta dalilinta kika same shi. Ga shi sanadin auren nashi babu abin da baki yi wa uwarki da ɗan uwanki ba. Yanzu ai sai ki ƙarasa gida don in kika rashe a nan za ta ga kamar wata duniya kika ɗebo kika kawo min. Ita kuma ba mai son ta ga kuna yi wa wani abu ba ne. Ta fi son komai sai ita. Ta manta cewar ɗan uwanmu ne ya haife ku. Na ce haka ne. A hanya ina tafe ina tunanin gwagwarmayar Kabiru da 'yan uwansa, ciki kuwa har da mahaifin shi, da wataƙila yawan waɗancan ɗin ne ya rinjaye shi, abin da suke so, shi ma yake so. Na ce to ga ni ni ma yanzu wataƙila tawa gwagwarmayar da nawa 'yan uwan za ta same ni. Tunda in dai har Baba za ta iya ci ta goge baki kan lamarina to ko innata da ta haife ni ba zan iya ba da shaida a kanta ba. Gidanmu na dosa gun uwata kuma za ni, in ga irin karɓar da za ta yi mini. Ina shiga ta gan ni ina kuka ta ce min ina yaran? Na ce mata na bar su a gidansu. Ta yi maza ta ce hauka kenan, juya maza ki fita ki ɗebo min su. Na juya da sauri. Lokacin ne ma na fahimci kuskuren da na yi na barin su. Har na shiga motar da na zo a ciki ina tayar da ita sai ga ta ta biyo ni da gyalenta a hannu. Na buɗe mata ƙofar motar ta shiga ta zauna. Faɗa take yi har tana kumfar baki. Ga mota ba za ki zuba 'ya'yanki a ciki ba, kuma wannan gida so ko sakin ki aka yi ba haka da gaggawa za ki bar shi ba, sai ki tsaya ki nutsu tukunna. Na ce inna saki uku ya min. Ta ce ya yi dubu mana, ai mun riga mun ci riba da shi. Haukan da kika yi ɗaya ne da kika baro musu yaran nan a can. To wa kika bar wa? Ban ƙara tabbatar da haukan nawa ba sai da muka isa ƙofar gida. Mai gadi ya yi mursisi tamkar bai taɓa ganina ba. Ya ce sai na tambayi matar gidan izinin shiga, don yanzu aka dawo da ita da za a wuce kuma ta ce ba ta son ganin kowa a cikin gidan. A zuciyata na ce Lari kenan, ta ba da umarnin kenan. Ya tabbata ta yi nasarar fitar da ni a cikin gidan. A hakan na juyo muka dawo gida. Na yi kuka ran nan har na gaji. Ba su Aisha da sauran al'amuran ne suka fi damuna ba. Irin Modibbo mai kwanaki 30 a duniya. Ga shi ko waya Kabiru bai ɗauka ba, balle a san halin da yaran suke ciki. Innata ta taya ni kuka tana faɗin, wai ni kam ai kin riga kin yi ta wauta, sai dai kawai a san abin yi. Na maza na ce to me za a yi inna? Ta ce sauri kawai za ki yi ki samu wani ki aura don ki yi maza ki koma gun 'ya'yanki. Na ce to yaushe? Ta ce a'a sai kin yi idda. Ai nan da watanni 3 ke dai kawai kar ki tsaya zaɓe. Duk wanda ya fito miki shi kenan sai ki amince da shi. Na ce mata to, amma can cikin zuciyata gani nake tamkar watanni ukun nan ba za su zo ba. Ina nan gida a zaune tare da uwata. Daɗin abin dai ita kam tausayina take ji. Kuka nake yi tana ba ni haƙuri. Wani lokacin ma ta taya ni kukan, tana kuma ba ni shawarwarin abin da ya kamata in yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.